Ashe kaga in aka ci gaba da wannan, gare mu za ta koma, don yaran ba su da sana'a, ba su da ilimi, bala'i ya shiga. Wannan Boko Haram, wannan kame da ake yi na samame zai karu. Ashe ni kuma tun ina lahiyata ina gani cewa Aminu in mun ka taimaka mashi kamar yadda ya fara da akwai area boys garin ga an ga sun san suna, ba a ganin su, ba ga tashi hankali. Mun kewa duk ƙasar ta Sokoto, babu inda area boys suka bi mu aka wa mutane ɓanna. To irin wannan gwamnati ne ka ganin cewa ina shi yasa na ƙara ƙarfin in tsaya in ba da goyon baya in ga cewa ta kafu. Dalili kuwa na tabbatar da wallahi kamar yadda ke ga muku mutane, zan ga muku yanzu ba Aminu nake bi ba, ina bi in bauta masu Sokotawa ne, in sa in dan ƙoƙarin abin da ke saka musu ga irin abin da suka yi min, dan ni suke bi na ba shi in ta lafiya. So ka ga yanzu idan na ce in zura ido in yi ko da ko oho harkar in tafiya ta Abuja ko wani ƙasa in je in zauna, Allah sai ya tambaye ni wannan. Ba wai ina gwamna ba, Allah zai ci gaba tambaya ta mutane hakkin Sokoto har in ta lahira. Saboda haka shi ne nake ƙoƙarin in zauna, masu ɓaci su ɓace ni, masu yaba su yaba ni, masu ɓacin ma an sun yi alhamdulillahi. Wannan ɓacin in dai an yi shi ba bisa haƙƙi ba, shi ma zai ƙara taimaka min, don na tabbatar da zan tashi a lahira a hannu da sarƙa ga hannu na da ƙahuwana. Wannan ɓacin shi ne zai warware mun wannan masifar ɓacin da aka yi min, shi ne zai warware mun sarƙoƙin da hannu da ƙahuwana. Don shugabanci da mutane ke gani, shugabanci ba ƙawa ba ne, shugabanci masifa ne, shugabanci ni'ima ne in ka amfani da shi yadda ya kamata. In baka amfani da shi ba kuma zai zama masifa. To ba mu iya cewa mu dai Allah ya ba mu sadda muka yi namu, to ba bari muke sai mu tafi lahira inda muna da lahiya. To wannan ni ba Aminu nake bi ba. Yau in Aminu ya kawo gwamnatin Sokoto, wallahi ya kauce bai wa mutane aiki yadda ya kamata, wallahi ina rabuwa da Aminu. Ba Aminu nake bi ba, Sokoto nake bi. Duk abin da zai kawo ci gaban jihar Sokoto shi nake bi, ba Aminu nake bi ba, kuma ba Aminu nake wa aiki ba. Abin da nake wa aiki in da Aminu mu ƙara taimaka mu taimake shi shi ma, tun da nauyi ne Allah ya azama shi, mu ga cewa mun taimaka ma jihar Sokoto ta ci gaba. Wannan shine dalilin da ya sa ni dage in ga cewa mun biya buƙatar jama'a mu gwargwado, haɗin gwiwa tsakaninmu da Aminu da sauran waɗanda Aminu zai jawa a taimaka mashi. Kamar yadda ce yau in Aminu ya kauce ga irin manufanmu ta taimaka ma mutanen Sokoto, Aminu bai koma ganin na rabu da shi.
Cikin bayanan da kai, ka bayyana cewa akwai matsalolin da aka samu a baya wanda ya shafi ka aza jihar Sokoto akan tubali na ilimi da ma makamantansu, amma saboda wasu matsaloli kaga kamar har yanzu wannan tubalin kamar an kauce masa. Kuma sai masu mai sauraro zai mamaki na cewa gwamnan Aminu Waziri Tambuwal ya yi wajen shekara 3 akan karagar mulki. Lokacin me kake gani ya sa bai wannan gyaran ba, ko kuma ya fita daga cikin wannan tsarin da ka ɗora jihar Sokoto a kai?
To wannan abin da muke so yanzu, a ba Aminu dama ya zan gwamna shi kadai, ba yana da mai gida ba. Idan shi ne gwamna, gwamnan jihar Sokoto bai da mai gida sai abin da ya nemi shawara su bashi. Kaga inda aka yi to ana ganin cewa na da mai gida. To ba ni son shiga tsakankanin abin da ya haɗa su, ba aiki na ba ne. Amma tun da ya hito yanzu ya dawo cikin mu, mu muna son bashi goyon baya a matsayin shi ne mai gidan kanshi. Ba wani wanda zai kuwa ce Aminu ni ne mai gidanka. Mu ba shi dama ta tsakani da Allah, duk abin da ya can shi a daidai. Kaga yana da bambanci da in gwamna yana da mai gida ko a ci yaron wane ne, kaga akwai mishkila. Amma shi tun da Ubangiji ka ba da mulki kuma shi ya ba mutum mulki, to a bashi da abi ne. Dan lahira shi zai tambaye shi, ba zai tambaye mai gidan shi ba. Dan ya san mai gidan shi bai ba mai gidan shi ba, shi an ka ba. Saboda ka shi zai je a shi tambayoyin da nauyin da Allah ya azama shi. Saboda haka nan a nan shi nake gwada maka, nake son gane cewa Aminu muna son mu taimaka mashi ya zan gwamna, gwamna kuma gwamna a matsayin shi na gwamna, ba ƙarƙashin kowa yake ba, ya tsaya tsakanin shi da Allah da jama'ar suka aza mai nauyi ya wannan aiki nashi.
Wani abu da ya kunno kai a jihar Sokoto, musamman ma a siyasar jihar Sokoto, za mu iya cewa siyasar jihar Sokoto ta sauya zane, saboda za ka ga siyasa ya koma kamar siyasan cin zarafi da kuma ƙage.
Wanda jam'iyyar PDP ana zargi, akwai ɓangare ɗaya da na jam'iyyar APC da suke zargin su da wato aƙida nan ta Shi'a, yayin da su kuma jam'iyyar PDP a wani ɓangare da wasu sassa na al'umma suna zargin jam'iyyar APC da wato wani sana'a da ake kira luwaɗi da ma makamantansu. Me za ka iya cewa game da wannan siyasa da ta kunno kai a jihar Sokoto na yin ƙage da abokan tafiya?
To alhamdulillah, nan ina son in kira mutanen jihar Sokoto, ya kamata su yi amfani da hankalinsu da basirar da Allah ya ba su. Shekarar 2007 da ana son a rusa gwamnati na, an haɗa ta da maganar Shi'a. Wannan da ita kai kamfen, mutane suka yarda har aka zo aka rasa mukamin. Amma ina tunawa dan takararmu da muka tsayar wanda ake kira Mai Gari Dingyadi, shi muka tsayar dan takararmu a DPP, kuma ana zargin mu da Shi'a. Muka je Wamakko, na gaya ma Mai Gari, to zargin da ake maka ya kamata kai ka tashi ka wanke kanka, ga Ƙur'ani. A cikin garin Wamakko ya ɗauki Ƙur'ani ya rantsawa da Ƙur'ani cewa shi ba Shi'a kuma ba shi harka da yan Shi'a, kuma ya rantse da Ƙur'ani. Amma shi ma wanda ke takara a madadi ne, abokin takara ta yi hamayya ta shi ma ana zargi ne kamar da ake zargin shi da Shi'a, shi kuma ana zargin wancan da luwaɗi. Shi ma fito hili shi rantsuwa da Ƙur'ani ya ce ba shi wannan. Gaban kowa Sokoto ta san haka. Aka ƙare, shi ya rantsuwa da Ƙur'ani, a wancan bai yi ba. Na ɗaya kenan. Aka ƙare wannan. Yanzu kuma mun sake da tun sannan kuma Shi'a ta mutuwa mai Shi'a. Yanzu kuma an sake dawowa 2019, an sake cewa mutanen PDP suna Shi'a. Alhamdulillahi, nan tahiya ta mutum uku ce: ni a matsayin jagora, Aminu Tambuwal a matsayin gwamna, Maniru Dan Iya a matsayin mataimakinsa. Kaga inda an ce ana Shi'a, to mu ake zargi. To kaga ni ina tabbatar maka ba masu abin da ake Shi'a ba, masu abin da ake Shi'a ba. Kuma mutum bai addinin da bai sani ba. Kuma a ce ma mutum iri na a ce mana Shi'a, cin mutunci ne, kuma ba ko hujja ba ce. Ina iya tunawa Malam Abubakar Jibril ya taɓa samu na a gida na Abuja tare da ma shaidu, na ɗauki Ƙur'ani gaba gare shi na rantse da Ƙur'ani, wallahi tallahi billahi ba abin da da shirya kuma ba da Shi'a. Malam Abubakar gidana shi a shaidu na shi na nan. Kaga yanzu an dawo kuma an ce wannan taya ta mako yan Shi'a. To ina magana a madadina da madadin gwamnan Tambuwal da mataimakinsa, cikin ban da hulɗa da Shi'a, wallahi tallahi billahi. Sannan ina ƙalubatar wani wa'ancan su ma su zo su yi wa da na yi, su ce su ma zargin da aka yi musu, su rantse da Ƙur'ani mai tsarki ba su yi. Kaga duk sai a waye ma jama'a hakkinsu. Amma magana a ce wannan na luwaɗi, wannan na Shi'a, kowa ya zo, tun da yanzu ga kun zo da rediyon ku kuna tambaya ta, jama'a za su ji. Saboda ka na rantse da Ubangiji na, da ni da ɗan takarata da mataimakin shi ba mu harka Shi'a. Kuma ni dai.